أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna cikin tafsiri na Suratul Furqan wadda muka soma a jiya. Insha Allah za mu tashi inda Allah maɗaukakin sarki ce: ara'aita man ittakhadha ilahahu hawa. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت من اتخذ إلهه هواه أفأنت تكون عليه وكيلا؟
To Allah ya ce: ara'aita, ba ni labari, man ittakhadha, wanda ya riƙi, ilahahu, ubangijinsa, shine wato wanda ubangijinsa hawa shine son ransa, ai ma'ana ya riƙi son rai shi a abin da ya kabi. To Allah ya ce: afa anta, shin kai ne takunu da kake kasancewa alaihi gare shi wakila matsari, ai ma'ana kana tsaronsa? A'a, ba ka tsaronsa. Wato abin da akan ka Allah ya ce manzo sallallahu alaihi wasallam shine sadar da sako. Na'am.
أم تحسب أن أكثرهم يسمعون أو يعقلون؟ إن هم إلا كالأنعام بل هم أضل سبيلا.
Am tahsabu, shin ko kana zaton, anna aktharahum, mahi yawansu su waɗannan da ke bin son rai, kana zaton yasma'un, suna ji, ji na fahimta, aw ya'qilun, ko kana zaton cewa suna da hankali na fahimtar abin da kake gaya musu? To ba su da wannan. Inhum, ai ba su kasance ba, illa kal an'am, face suna kamar dabbobi. Bal a'a, hum su adallu, su an mai bacewa sabila ga hanya. Ai dabba ma ta hi su, domin dabba tana sabawa da mutum, ta miƙa waya gare shi, ta rinƙa aiwatar da duk abin da yake so, amma su ba haka ba, ba su miƙa waya ga Allah. Na.
ألم تر إلى ربك كيف مد الظل ولو شاء لجعله ساكنا ثم جعلنا الشمس عليه دليلا.
Alam tara, shin baka gani ba, ila rabbika, zuwa ga ubangijinka, kaifa madda dhilla, ko a ayan miƙa inuwa. Idan mutum cikin dare ko kuma zuwa asuba bayan da alfijir ya kullu, mutum zai ga inuwarsa da tsawo ainihin, kila ma kamar in mutum na wannan gini, kila zai ga inuwarsa ta kai kamar can. To amma kaɗan kaɗan tana jayewa, tana jayewa, tana jayewa har rana ta kullu. To kuma in rana ta kullu sai inuwar ta koma gabas. To ita ma rana na ci, tana ci har ta kai tsakiya, sai inuwar ta shige a cikin mutum. Idan rana ta yi zawali kuma sai inuwarsa tana yamma, amma in rana ta yi zawali sai ta koma gabas. To wannan da madda zilla shine yadda inuwar mutum take a cikin dare har zuwa bullowar alfijir. A haka na bullowar rana mutum zai ga inuwarsa da tsawon ƙwarai. To shine aka ce baka ga ila rabbika, zuwa ga ubangijinka ba, kaifa madda zilla, ko a ya abin nan ya sanya inuwa da tsawo.
Walau sha'a, da Allah ya so, la ja'alahu, da ya san inuwar sakinan na tsatsa, ya zama ba ta ɗagawa daga yadda take. Idan ya zama ba ta ɗagawa yadda take, shi alama rana ba ta ɓullowa kenan. To kuma wannan tsari na duniya sai ya zama ya kau, domin idan inuwa ta tsaya yadda take da tsawonta, to ya nuna cikin dare ake zuwa ɓulluwar alfijir, rana ba za ta ɓullu ba. To amma Allah ya ce summa ja'alna shamsa, sai muka sanya rana alaihi ga ita inuwa dalila, ta zama ita a jagora na.
ثم قبضناه إلينا قبضا يسيرا.
Summa qabarnahu, sannan muka jimƙe ta ita inuwa, ai muna riƙe ta kaɗan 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 kaɗan. Shamana qabarnahu, ai inuwan nan mai tsawo kuma sai a rinƙa gajarta ta, ana gajarta ta ƙablan, wato jimƙewa ya sira kaɗan ta hanyar kulluwar rana na.
وهو الذي جعل لكم الليل لباسا والنوم سباتا وجعل النهار نشورا.
To Allah huwa alladhi, shine wannan ja'ala lakumul laila, wanda ya sanya muku dare libasa, ya zama tufa. A dare aka sanya shi da duhu, ya zama ba ku iya gudanar da ayyuka galibi mafi yawa a cikin dare. Ya zama sutura gare ku kuma don ku kwanta ku huta daga ayyukan da kun kai da rana. To duk sai ya zama cikin dare kun samu natsuwa, shi a ma'anar sutura ɗin. Ai Allah ya sanya dare ya zama sutura. Sannan wannan mai ya sanya kwana, bacci da kuka yi subata, ya zama hutawa gare ku. Duk wannan cikin dare ne, daren ya zama sutura, shi kuma baccin da kuka yi cikin dare ya zama hutawa. Waje alan nahar, sannan Allah ya sanya yini bayan rana ta bullo zuwa faɗuwarta nushura, wato wurin tashin ku, aiko watsu zuwa ga ayyuka, mai zuwa gona ya tafi, mai zuwa ofis ya tafi, mai zuwa kasuwa ya tafi, duk wannan. Saboda haka galibi dare na yi ana rage mafi yawan kasuwanci dare, mafi yawan ayyuka duk da dare ba a yin su. Ko da an samu ayyuka waɗanda aka yi da dare, to nadira ne, ba yawa gare su ba kamar yadda ake yi da rana na.
وهو الذي أرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته وأنزلنا من السماء ماء طهورا.
To har wa yau duk waɗannan ana jawo hankalinmu ga ayyuka waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya zama yana gudanarwa a cikin talikai domin su zama wato dalili gare mu da mu wa'astu, mu san cewa Allah mai iko ne ga ka tashin alkiyama. Don duk waɗannan muhawarori da aka kawwa, kafirai masu musun tashin alkiyama su ne ake ta nuna ma adilla, hujjoji da waɗansu abubuwa da annan duniya waɗanda Allah ke gudanarwa don su zama dalili ga tabbacin samun lahira. Shi yasa aka ba mu wannan bayani na tsawon inuwa da yadda Allah ke rage ta ta komo gajera, rana ta kullu, kuma aka ambata mana dare sutura ne, kwana hutawa ne. To har wa yau wata hujja kuma ta iko na Allah wadda ke nuna tashin alkiyama, aka ce wa huwa allazi, shine wannan arsalar riyaha, wanda ke aiko iska. Iska galibi a cikin Alƙur'ani iska na rahama yana tahowa da jam'i, amma in ba ko dole a bashi iska, ba ka cewa iskoki, don ga Bahaushe in ka ce iskoki aljanu annan. Saboda haka yana nan iskansa, amma ga Larabci jami'i na. To shine wa huwa allazi, shine wannan arsalar riyah, Allah wanda ke aiko iska bushra, shi iska ya zama albishir bayna yaday rahmatihi, gabanin rahamarsa, su ne ruwan sama. Idan lokacin da hadari ya harhaɗu, to iska zai taso. Idan iska na ya taso, shine ke albishir da samun ruwan sama. To shine ma'anar albishir gabanin rahamarsa. To kuma bayan an samu wannan iskan, ruwan sama sun ka sabka, Allah ya ce wa anzalna, mun sabkat, Minas sama'i, daga sama, ma a ruwa da hura waɗanda suke masu tsarki, ga su da tsarki kuma masu tsarkakewa. Saboda haka ruwan sama an tabbatar da tsarkinsu, saboda haka ruwa ne masu tsarki kuma masu tsarkakewa. A iska, kamar yadda aka yi bayani a Alƙur'ani, mafi yawa in iska ya zo da lafazin ifradi ya nuna abu guda, to yana nuna iska na azaba. Amma in ya zo da lafazin jami'i, to shi ke nuna rahama. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan hadari ya taso ko iska ya taso na ce Allahumma ja'alaha riyahan la rihan. Allah aika sanya shi iska, sai ce riyahan la rihan, ai ma'ana iska na rahama ba iska na azaba ba. Saboda haka da duk a cikin Alƙur'ani riyahan yana nuna rahama, rih yana nuna azaba. Na.
لنحيي به بلدة ميتا ونسقيه مما خلقنا أنعاما وأناسيا كثيرا.
To su ruwa ɗin nan idan mun ka sabkar da su, linuhu ya bihi bardatan, don mu rayar da gari maitan wanda ya mutu, ai ma'ana ƙasa wadda ta bushe ba a abin nan babu ruwan sama. To muna sabkar da ruwa don mu rayar da gari wanda ya bushe. Wa nusqiyahu, mu shayar da ruwan nan ga waɗanda suke mimma khalaqana, ga abin da mun ka halitta, sashi abin da mun ka halitta na an'aman, dabbobin ni'ima, su samu ruwan sha irin raƙumma, shanu da tumaki da awaki. Wa anasiya kasira, da mutane kuma da yawa. Na.
ولقد صرفناه بينهم ليذكروا فأبى أكثر الناس إلا كفورا.
To wala qad sarrafnahu, haƙiƙa mun rarraba ruwa bainahum tsakanin su, ƙasashe daban-daban, ko ina a samu ruwa. To mun yi haka liyazakkaru, don mutane su wa'astu, su san waɗannan ni'imomi na na Allah, su tabbatar da Allah mai iko ne ga komi, mai iko ne ga ya tashin alkiyama ya hisabi. Amma ina fa ba aktharun nasi, mai yawan mutane sun ƙi, illa kufura, sai kahirce ma Allah. Can ma waɗansu su jingina ruwan ga taurari, cewa ga tauraruwa ta yi ruwa, ga tauraruwa ta yi. To wannan shine a butulce ma ni'imar Allah. Na.
ولو شئنا لبعثنا في كل قرية نذيرا.
To Allah ya ce walau shi ina da mun so, laba'asna, da mun aika, fi kulle ƙaryatin, ga kowace alƙarya, nazira, mai gargaɗi. Allah ya ce da mun so, wato ga kowane gari za mu aika manzo wanda ke yi masu gargaɗi. Amma a zamaninka muka aiko ka ka zama mai gargaɗi ga dukkan al'ummomi gaba ɗaya, domin ladan nan ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama ita abbabba, domin shi ne shugaban manzanni kuma shi an manzo na ƙarshe, shi yasa an ka aiko shi ga al'umma gaba ɗaya. Na.
فلا تطع الكافرين وجاهدهم به جهادا كبيرا.
Fala tuɗi kafirina, kada ka bi kafirai ga son ransu. Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, karantarwa ga manzon Allah karantarwa ce gare mu. Ai kada mutum shi bi son ran waɗanda aka kafirai. Wajahidhum, ka yaƙe su, bihi, da Alƙur'ani, jihadan, jihadi, kabira, babba. Ai ka karantar da su Alƙur'ani, ka faɗa musu hujjoji waɗanda a ciki. Na.
وهو الذي مرج البحرين هذا عذب فرات وهذا ملح أجاج وجعل بينهما برزخا وحجرا محجورا.
To a cikin ƙasa na ake haƙawa a gina a yi riyoji a samu ruwa. Kuma cikin ƙasa ɗin nan na ake samu waɗansu ruwa da daɗi, waɗansu ba su da daɗi. Waɗansu in aka sha sai a ji kamar gishi, waɗansu kuma da daɗi. Kuma ga yadda cikin ƙasa guda ce aka gina ruwa. To waɗannan masu daɗin da waɗannan masu marasa daɗi, me ya hana su cuɗanya? Ikon Allah ne. Shine aka ce wato huwa allazi, shine wannan marajal baharain, Wanda ya cuɗanya tekuna biyu, ai ana nufin ruwa da a cikin ƙasa suna makwabtaka da juna. Haza azbun, waɗannan ruwa ne masu, wato masu daɗi, furatun, wato masu tsananin abin nan daɗi ainun. Wa haza, su kuma waɗannan ruwan, milhun, gishiri na, ujajun, masu zartsi. Waje ala bainahuma, Allah ya sanya tsakanin su barzakhan, shamaki, wanda waɗansu ba su shiga cikin waɗansu, wa hijiran, da kariya, mahajura, wadda take abin nan abin sanya ma kariya, ai ma'ana wadda ke hana su cuɗanya. Ai ma'ana Allah a cikin ƙasa guda da ake haƙa riyoji, waɗannan da daɗi, waɗannan babu daɗi. Wane ne ya sanya shamaki ya hana waɗannan masu gishiri su shiga cikin masu daɗi? Allah ne ya yi haka. Akwai malamai waɗanda suka tafi akan cewa akwai inda tekuna sun ka haɗu, ya zama ruwan wannan su shiga cikin wannan, amma kuma ba su cuɗanya da juna. A wannan yana ana iya gane haka idan yanzu misali mutum ya zuba ruwa ga ƙwarya, to sai ya ɗauki mai ya ɗiga, ko hannunka adda mai kan wanke cikin ruwa, to za ka ga mai ɗin nan gashi saman ruwa, amma kuma cikin ruwa yake, kuma baka da ikon raba su, amma kana gane wannan mai na kuma waɗannan ruwa ne. To haka a cikin ƙasa Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya shamaki tsakanin ruwa masu daɗi da waɗanda suke marasa daɗi. Na.
وهو الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا وكان ربك قديرا.
Wa huwa allazi, Allah shine wannan, khalaqa, da ya halitta, min al-ma'i, daga ruwa, basharan, mutum. Aka samu mutum daga digon mani, don ruwa ne. Faja'alahu, Allah ya sanya mutum, nasaban, yana da nasaba. Nasaba ɓangaren uba da nasaba ɓangaren uwa, wane ɗan wane jikan wane, ko kuma wane ɗan wance jikan wane, har zuwa gashi nan. Shine ma'ana Allah ya sanya shi ma'abucin nasaba wa sihira da sarakuci. Ya amur wannan, ya amro ga wancan, ita kuma wancan ta amruwa ne don a samu 'ya'ya, shi mana wa sihira. Wa kana rabbuka, ubangijinka bai gushe ba, kadira, mai iko ne ga aikata abin da ya so. Na.
ويعبدون من دون الله ما لا ينفعهم ولا يضرهم وكان الكافر على ربه ظهيرا.
To har wa yau, wa ya abuduna, su kafirai suna bautat, min dunillahi, wani Allah, ma la yanfa'un, wannan abu da suke bauta ba shi amfanin su. In sun bauta mai ba su karuwa da komi. Wala yadurruhum, kuma sannan wannan abu da suke bauta in sun ƙi bautarsa bai cuta musu. Amma kana da kafiru, kafiri ya kasance, ala rabbihi, ga ubangijinsa, zahira, mai taimako ne ai ga shaidan ta hanyar yi ma shaidan biyayya. Na.
وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا.
To Allah ya ce ma arsalnaka, ba mu aiko ka ba, illa mubashiran, face kana mai albishir da aljanna, wa nazira, kana mai gargaɗi ga wuta ga wanda yake ya fanɗari. Na.
قل ما أسألكم عليه من أجر إلا من شاء أن يتخذ إلى ربه سبيلا.
To kulka ce masu ma as'alukum, ban roƙonku, alaihi, ga sadar da saƙo, miya ajar, wata jinga. Duk wani manzo wanda Allah ya aiko bai cewa wani ya bashi wani abu domin sadar da saƙon da ya kai. Annabi sallallahu alaihi wasallama bai roƙon kowa ya ce a'a, saƙon ga da nake sadarwa don a bani wani abu. Shi ma nan ma as'alukum alaihi min ajri illa man sha'a, sai wanda ya so, an yattakhiza, yayi riko, ila rabbi, zuwa ga ubangijinsa, sabila, hanya. Amma wanda ya zama zai amfani da dukiyarsa domin a taimaka ma saƙon Allah, to kuma wannan ba a hana shi ba. Amma abinda a ƙa'ida, babu wani manzo wanda Allah ya aiko da ya ce wani ya bashi wani abu ga sadar da saƙo. Haka kuma masu da'awa, wannan shi ma abinda akan su kenan, Ba duk wani mai da'awa bai da'awa don wani ya bashi wani abu. In ko har ya zama don wani ya bashi wani abu shi yasa yake da'awa, to ya hita daga tsari wanda an ka aiko manzanni a kansa. Amma in yana akan harkar da'awa kuma wani ya ɗauki wani abu ya bashi, wannan shari'a ba ta hanawa. To shine ma'ana illa man sha, sai wanda bisa ga 'yancin kansa ya so an yattakhidha shirku ila rabbi, zuwa ga ubangijinsa, sabila, hanya. Amma ba a kasuwanci da da'awa ka ce kana yi don ka samu kuɗi, kana yi don a baka wani abu, to wannan ya hita daga tsari wanda Allah ya aiko annabawa a kansa. Amma in kana akan wannan kayi don Allah kuma wani ya taimaka ma da wani mutum, shari'a ba ta hana. Na'am.
وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا.
To wa tawakkal, ka dogara, alal hayyi, ga rayayye, alladhi la yamutu, wanda bai mutuwa. Don wani duk wanda ka dogara gare shi mai mutuwa ne. To in ya mutu sai a kai ba yiwuwa ka ce kai dan wane ya mutu kai ba za ka rayu ba. To shine ma'anar wa tawakkal, ka dogara, alal hayyi, ga rayayye, alladhi la yamutu, wanda baya mutuwa. Wasabbih, ka tsarkake, bihamdihi, da gode ma Allah, ai ko shi kai tasbihi kana subhanallahi walhamdulillah, ka tsarkake Allah kana godiya gare. Wa kafa bihi, Allah ya isa, bi zunubi ibadi, ga zanuban bayansa, khabira, ya zama masani. Ai Allah masani ne ga duk abubuwan da ake aikatawa. Na.
الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش الرحمن فاسأل به خبيرا.
Allazi khalaqa as-samawati, Allah shine ya halicci sammai, wal arda, da ƙasa, fi sittati ayyami, a cikin ranaku 6 na duniya. Da Allah ya so ya halicce su cikin kyabtawa, da ya halicce su cikin kyabtawa. Amma abinda malamai suka ce, wato cewa sai cikin kwana 6 don a sanar da talikai biyan al'amurra daki-daki, kada ya zama abin nan gaggawa, ba a san gaggawa ga al'amurra. To nan shine Allah maɗaukin sarki ya halicci a sammai da ƙasa a cikin kwanaki 6. Wannan Yahudu sun ce a farko wato Lahadi zuwa Juma'a. To sai Yahudawa bisa ga al'adar su ta ɓanna sai sun ce ai Allah bai yi aiki ba a ranar Asabar don ya huta, ta'ala Allahu an zalika, Allah ba shi gajiya. To shine aka ce ya halicci sammai da ƙasa a cikin kwana 6, sun mastawa ya daidaita alal arshi, ga al'arshi. Wannan an sha yin bayani, daidaita Ubangiji tana da ma'ana biyu, ko dai ka ambaci kalimar daidaita ɗin amma ba a san siffar ta ba irin ta taliki ba, kamar yadda ni zauna akan wannan kujera, ko kuma a ambaci cewa rinjaya shine ake nufi, wato domin al'arshi ita ce mafi girman halitta, ai ma'ana ikon Allah ya rinjaye al'arshinsa. Ar-Rahman, Allah shine Ar-Rahman. Fas'al, kai tambaya kai mutum, bihi, ga Ar-Rahman ɗin nan, khabira, masani. Ai in kana son ka san Ar-Rahman to ka tambayi wanda an masani ga Ar-Rahman, shine wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zai baka labari da siffofinsa. Na.
وإذا قيل لهم اسجدوا للرحمن قالوا وما الرحمن أنسجد لما تأمرنا وزادهم نفورا.
Wa iza qila lahum, idan aka ce makafirai, wato zamanin kafiran Makka, in aka ce masu usjudu lirrahman, ku yi sujada ga Ar-Rahman, qalu, suna cewa wa Rahman, mi a Ar-Rahman? Domin suna ce Musailamatul Kazzab Ar-Rahman, suna ce mai Rahmanul Yamama. To sai su ɗauka shi shine ko a shi mana Umar Rahman, ba san wannan Allah maɗaukakin sarki ba. Ana sujudu, muna sujada, lima ta amuruna, ga abin da kake umurtar mu. Ai suna ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, yaya za mu yi sujada ga abin da kake umurtar mu? Wa zadahum, cewa su yi sujada ga Ar-Rahman, wannan zance ya ƙara masu nufura, kyama ga yin imani, sai zan ba su imani. Na.
تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا.
To tabaraka, ya girma ya ɗaukaka, allazi wannan ja'ala da ya sanya fi sama'i a cikin sama buruja, wato buruji su ne hanyoyin nan na manya-manyan taurari, wato taurari manya-manya su ne guda bakwai. To su ko abinda a buruji guda 12 ne. To waɗannan burujin su an hanyoyin manya-manyan taurari guda bakwai. To tsarki girma ya tabbatar ma Ubangiji wanda ya sanya abinda ake ce ma buruji a cikin sama, sannan kuma a lokaci guda Ubangijin nan shine waje alafiha ya sanya a cikin sama sirajan hitila, ita ce rana, wa kamaran da wata, munira wanda yake mai haske. Na.
وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا.
Wa huwa alladhi, kuma ubangijin nan shine wannan ja'alal laila wanda ya sanya dare, wan nahara da yini, khilfa suna maye gurbin juna. In dare ya tahi yini ya zo, yini ya tahi dare ya zo. Wannan suna nan tutut har zuwa lokacin da tashin alkiyama zai yi. To shine ubangijin nan shine wanda ya sanya dare da yini sun ka zama khilfatan, kowane yana maye gurbin wani. Allah ya yi haka me yasa a kawo dare, dare ya ta yini ya zo? Lima ara daga wanda ya ne an yi zakara ya wa'astu, aw ara da koyin ni shukura, godiya ga ni'imomin Allah. Na sha muku bayani a cikin tafsirin Fi Zilalil Qur'an na Sayyid Qutb, yana jawo hankalinmu ga ire-iren waɗannan. Yanzu aka ce dare da yini, galibi ba abin nan ba mu ɗaukar wa'azi game da dare ya ɗaga rana ta zo. Amma yana cewa misali dare daga awa 12 kamar nan gare mu, yini ƙila ya awa 12. To a ƙaddarta yanzu ga ya muna ta samma lokacin magariba. To in Allah ya riƙe rana, an ka ce sai bayan kuma awa 10 sannan a buɗe baki, to za ka ga duk an ba ayyukan da aka yi, an dawo ana kuka ana ƙara zuwa ga Allah, Allah shi ya yi mana wannan. Da a ce misali yanzu a ce kila akwai sauran awa 10, Allah ya riƙe rana ta yi ta ƙi tahiya, to duk harka aje ta aka yi. Amma saboda wanga abu bai taɓa saɓa ba, yana nan yana gudana. To kishiyarsa ba mu ɗaukar darussa ga waɗannan abubuwa. To shine nan, amma Allah yana jan hankalin mu, huwa alladhi ja'ala al-laila wan nahara khilfa, shine ya sanya dare da yini suna maye gurbin juna, lima arada an yadhakkara, ga wanda ya nihiya wa astu, aw arada shukura, ko ya nihiya gode ni'imomin Allah. Ni'ima ce Allah kai daren ga da yini suna ta tahiya, suna dare ya tahi ni ya zo, amma ba mu ɗaukar darasi, ba mu damu da wannan ba, muna ganin su dai abu na wanda ka tahiya haka nan. Na.
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما.
To bayan da a cikin wannan sura aka yi bayanin kafirai da munafukai da abubuwan da suka yi, to sai aka zo aka yi bayanin mutanen ƙwarai, mutanen kirki da siffofinsu. Wa ibadur rahman, wato bayan mai rahama nan kowa duk halitta da kahirin da musulmi duk bayi na na Allah, amma nan ana nihin bayi na ƙwarai. To kuma jingina su da an kai ga Allah aka ce ibadur rahman, nau'i na ɗaukakawa gare su. Wa ibadur rahman, bayin nan na ar-rahman, to ga siffofinsu. Allazina su ne waɗannan yamshuna da ke tahiya alal arli a bayan ƙasa, hauna da natsuwa, ai ma'ana ba su tahiya irin ta masu girman kai da taƙama. Innaka lan takhriqa al-ardha wa lan tabluga al-jibala tula. Ai kada kai tahiya da taƙama da girman kai, duk taƙamar da kai ba ka iya cage ƙasa kuma ba ka kai tsawon dutse. To shine nan a ma'ana hauna ai da natsuwa. To shi kuma ba ana nihin a'a ka soke kanka kamar kana makarkata ba, ba shine a manufa ba.
Abinda aka nihi ba ka tahiya ta taƙama ka nuna girman kai, shi abin nuhi. Wa idza khatabahumul jahilu, idan jahilai kuma suka yi magana da su, sun ka ambata musu wani abu wanda bai dace ba, qalu salama, suna cewa salama, ai ma'ana mu ba mu faɗan magana wadda adda zunubi, ba mu yin aiki na, ba mu faɗan magana wadda a ta'asha na.
والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما.
To kuma har wai wata siffa ta ibadur Rahman su ne walladina, waɗannan yabituna da suke kwana li rabbihim ga ubangijinsu sujjadan, suna masu sujjada, wa qiyama suna tsayuwa, ai ma'ana suna sallar dare. Yana daga alamat mutanen ƙwarai tashi da dare a yi ƙiyamun laili. A wata aya Allah ya yabo gare su qalilan minan laili ma yahja'un, kaɗan suke kwana a cikin dare. A wata aya ta tajafa junubuhum anil madaji, sasannin suna nisanta daga wuraren kwana. Saboda haka dai sallar dare tana daga cikin alama ta mutumin ƙwarai ne. Na.
والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما.
To har wa yau daga cikin siffar ibadur Rahman ɗin nan su ne wallazina, waɗannan ya ƙuluna da suke cewa ko shi suna addu'a, suna cewa rabbana, ya Ubangijinmu, isrif, ka juyar, anna gare mu azaba jahannama, azaba nan ta jahannama. Allah kada ka sanya mu cikin wutar jahannama. Inna azabaha, domin azabarta, kana garama, ta zama malizimci ga duk wanda ya saba ma, wanda baka yahe masa ba, to makoma ta ita ce wuta. To Allah ka nisanta mu daga wutar nan. Na.
إنها ساءت مستقرا ومقاما.
Innaha, ita jahannama, sa'at ta munana, mustaqarran ga matabbata, wanda ya zama koma ta jahannama, to wannan makoma ta munana, wa muqama da kuma wurin zama. Na.
والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما.
To har wa yau kuma ibadar Rahman ɗin wata siffa daga cikin siffofinsu in suna da wadata su ne wallazina, waɗannan, iza anfaqu, idan suka ciyar ga iyalansu, lam yusrifu, ba su ɓanna su wuce iyaka, wa lam yaqturu, kuma ba su yin ƙwabro su kasa. Ana samun mutane waɗanda suke wajen ciyarwa suna almubazzaranci su wuce wuri. Ana samun waɗanda Allah ya wadata amma iyalinsu kwakwakwakwaf ba abin ga, to wannan bai da kyau. Ya zama komi sai ka bi shi ka ƙididdige ka san me annan. Waɗansu Allah ya masu wadata miyar su ma ba a iya sha, balle abincin gidansu. Duk akwai ire-iren waɗannan mutane. To shi amana to su aka ce ma iqtari kenan, ƙwabro ya zama abin ga. To waɗannan su ibadar rahmani ba su wuce iyaka, ba su ƙwabro. Wa kana baina zalika, wato ya kasance ciyarwa su tsakanin wuce wuri da kuma yin ƙwabro ƙawama, ai ma'ana matsakaiciya, madaidaiciya. Na.
والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما.
To har wa yau wata siffa ta su ibadar Rahman, wallazina su ne waɗannan la yad'una da ba su bauta ma Allah tare da Allah ilaha abin bauta akhara wani, ba su haɗa Allah da kowa, sun kaɗaita Allah da bauta. Sannan wala yaqtuluna nafsa, ba su kashe rai Allah ci wannan harama Allah da Allah ya haramta kisanta, illa bil haqq, sai da gaskiya. Ai ma'ana sai in wani ya kashe wani a kashe shi, ko ya yi zina bayan ya zama muhsani ya taɓa yin aure, ko ya yi ridda ita daga cikin addinin musulunci. Wannan su ne abin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya ambata cewa jinin mutum musulmi baya halatta sai da ɗaya abu uku, ya zama ya yi zina ya kashe wani, ko kuma ya yi zina bayan ya taɓa yin aure, ko ya hita daga jama'an musulmi ai ya yi ridda. To shine ma'ana illa bil haqq, sai da gaskiya. Wala yaznu, sannan ba su yin zina.
Wa man yaf'al zalika, wanda ya aikata ɗayan waɗannan, ko yayi shirka da Allah, ko yayi kisan kai, ko kuma yayi zina, yalqa, zai haɗu da asama, wato azaba ta wannan laihi da ya aikata. Na.
يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا.
To yudha'ab lahu azabu, za a lunka masa azaba yawmal qiyamati, ranar alqiyama, wa ya khalud, ya dawwama, fihi, a cikin azaban nan, muhanan, shina abin wulaƙantarwa. Illa man taba.
إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما.
To illa man taba, sai wanda ya tuba daga waɗannan ayyuka, wa amana, ya yi imani, bayan ya yi imani ya kaɗaita Allah, wa amila, ya yi aiki, amalan salihan, aiki wanda an na ƙwarai. Waɗannan waɗanda sun ka tuba, fa ula'ika, waɗancan, yubaddilullahu, Allah yana musanyawa ya hurhura, sayyi'atin, waɗannan miyagun ayyukansu waɗanda ba na ƙwarai ba, su koma hasanatin, kyawawa a ranar alkiyama. Wa kana Allah, Allah bai gushi ba, gafura, mai gafara ne ga wanda ya tuba, rahima, mai jin kai ne.
ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا.
To a gaba ɗai, wa man taba, duk wanda ya tuba daga zunubinsa, ba sai waɗanda zunuban guda uku ba na shirka da Allah ko zina ko kisan kai. A'a, duk wani mai zunubi wanda ya tuba daga zunubansa, wa amila salihin, yayi aikin ƙwarai, fa innahu, cewa shi, ya tubu, yana komawa, ai yana tuba, ila Allah, zuwa ga Allah, mataba, tuba, ai ma'ana zai zo ya iske Allah ya saka masa da alhairi. Na.
والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما.
Har waye wata siffa ta su ibadar rahmani ɗin nan ita ce, wallazina, su ne waɗannan, la yashhaduna zura, da ba su shaida ta zur, ai ba su faɗa ƙarya, ba su cewa sun gani alhali ba su gani ba, ba su cewa sun ji alhali ba su ji ba. Ita shi abin da aka ce mazur, don abin da azur, abin da ba a yi ba ka ce an yi, abin da baka gani ba ka ce ka gani. To duk ba su yin wannan, domin tana cikin manyan manyan zunubai, ka ba irin zunubi. To su ne su waɗanda ibadar rahmani ba su shaidar zur. Wa idza maru bi lagawi, in sun jigitta inda ake lagau, ya sassan magana, ba wai sai alfasha ba, a'a, abinda bai ƙara su ga al'amarin lahira, to marru, suna shuɗewa, kirama, suna masu girma, suna kau da kai ga wannan. Don koyaushe shi mutumin kirki abinda yake fata ga abinda zai ƙara shi ya samu guzuri zuwa ga lahira. To zama wuraren hira a galibi suna daga cikin abin da ke sa lagau, ya sassan magana, waɗansu lokuta har ta jaga gulma da tsegun gumma. To su waɗannan ibadar rahman, in ba larura ba, waɗannan ma wuraren in sun bi, to za su yi sauri su wuce. Kyamanan maru kirama, ai ba su ko tsayawa balle har wani abu ya shahe su. Na.
والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا.
To wata siffa kuma ta su ibadar rahman su ne wallazina, waɗannan, idza zukiru, idan an ka tunatar da su, aka yi masu wa'azi, bi ayati rabbihim, da ayoyin ubangiji zuwa alqur'ani, lam yakhru, ba su faɗuwa, alaiha, akan su, summan, suna kurame, wa umyana, ko suna makahi. Ai abinda aka ni da ba su faɗuwa, ai ba su nuna rashin ji ko rashin aiki da waɗannan ayoyin. Ai ana gaya masu Allah ya ce, za su aikata. In abin abu ne na aiki, in abu ne na bari, za su bari. To shine ma'ana lam yakhlu alaiha summa wa umyana, ai ma'ana ba su wucewa su ƙi aiki da waɗannan ayoyin, a za su saurara kuma su aiwatar da abin da an na aiki, su ba abin da an ka ce a bari. Na.
والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما.
To har wai wata siffa ta su ibadur rahman, wallazina su ne waɗannan yaquluna da ke cewa rabbana, ya ubangijinmu, suna addu'a ko yaushe suna ta addu'a, hablana, ka yi baiwa gare mu, min azwajina, ga matanmu, wa zuriyatina, da 'ya'yanmu, qurrata a'yunin, masu sanyaya idanu gare mu. Ai ma'ana suna roƙon Allah, Allah ya ba su mata ta ƙwarai, Allah ya ba su mata na amri na ƙwarai, Allah ya ba su 'ya'ya na gari waɗanda idan sun mutu za su yi masu addu'a. Ba wai haihuwar 'ya'ya ne kawai ba, a'a, ɗa na ƙwarai ake buƙata, ba ɗa kawai ba ka haihu. Domin manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗan adam ya mutu aikinsa duka ya yanke sai daga abu uku: sadaka wadda an mai gudana, da ilimi da mutum ya bari ana amfani da shi. To sai manzo Allah ce awaladin salih, ko ɗa na gari ya da kula wanda ke masa addu'a. To ashe kun ga ɗa na ƙwarai ya ambata. To ita ko mata, in mutum bai samu mata ƙwarai ba, ba zai samu kwanciyar hankali ba, ko ibada ma ya samu da tsoyin ibada abu ne mai wuya. Shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallam ya roki tsari ga mace wanda yake ba ta ƙwarai ba, wanda yake cewa tushaybuni qabla al-mashi, ina roƙonka Allah tsari ga mace wanda ke sa ni hurhura gabanin hurhura ta taho. Don akwai hurhurar da ya zama rashin zama da iyali ba na gari ba, ko yaushe cikin hatsaniya ko shi da abin. To nan shine aka ce su ibadar rahman suna roƙon Allah samun mata na ƙwarai da 'ya'ya waɗanda an nagari. Rabbana, ya ubangiji mu, hab kai baiwa lana gare mu, min azwajina, na daga matan mu, zuriyatina, da 'ya'yanmu, qurrata ayinin, waɗanda za su ma sanya idanu gare mu, waje alna, ka sanya mu, lil muttaqina imama, mu zama jagorori ga masu tsoron Allah. Neman shugabanci ba abu ne da shari'a ta yarda da shi ba, amma ka zama jagora ga aikin ƙwarai, to wannan shi kuma ana buƙata ce. To shi yasa na suka roki Allah su kasance jagorori ga masu taƙawa, ai ma'ana ga aiki na alhairi. Na'am.
أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما.
To ula'ika, waɗancan da aka ambata masu waɗannan siffofin da aka ce wa ibadur rahman tun daga can farko har zuwa nan, ula'ika, waɗancan, yujzauna, ana saka masu ga algurfata, ai ma'ana matakai manya-manya maɗaukaka a cikin aljanna. Asalin gurfa shi aka mabene, to ai ma'ana suna da matakai na ƙoli a cikin aljanna bai ma sabaru, saboda hankurin da sun kai ga yi ma Allah da'a. Wa yalqauna fiha, ana ba su a cikin aljanna, suna haɗuwa da tahiyatan, gaisuwa, wa salama, da sallama daga mala'iku, ai mala'iku na taimaka sallama a cikin aljanna. Na.
خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما.
Khalidina, suna abin dawwamawa, fiha, a cikin aljanna za su dawwama. Hasunat, aljanna ta kyautata, mustaqar, ga matabbata, wa muqama, da wurin zama. Ai ma'ana duk wanda aljanna ta zama shi a wurin zamansa, to yana da wurin zama mai kyau, yana da matabbata wadda take kyakkyawa. Na.
قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم. قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما.
To kulka ce, wato Allah ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ce ga su mutanen Makka, ma ya aba bikum rabbi, ai ubangiji na ba zai kula da ku ba, laula du'a'ukum, ba domin du'a'in ku ba, kuna kankan da kai, kun kadaita Allah, kuna roƙonsa in tsanance tsanance bala'o'i sun ka auku, kun san shi ka yayewa, kuna addu'a, kuna neman ya yaye muku, to shi yasa Allah yake kula da ku. Amma yanzu faƙar kazzabtu, kun ƙaryata manzo, kun ƙaryata alƙur'ani, to wannan azaba da Allah ke kawowa ita kan yanzu za ta auku. Fa saufa, da sannu, ya kunu, azaba za ta kasance lizama, mai lizimta gare ku a lahira, Bayan ma Allah ya kama ku a nan duniya kamar yadda ya kama su ga yaƙin Badar, to azaba ta lahira tana nan, tunda sun karyata manzon Allah, sun karyata Alqur'ani. Wannan shi a ƙarshen bayani game da tafsiri na Suratul Furqan. Bari mu ɗan taɓa cikin Suratul Shu'ara kamin lokaci. Sai Suratul Shu'ara. Wannan an ce mata Suratul Shu'ara, abinda a shu'ara mawaƙa. Wannan kalima ta tuzgo a cikin wannan sura, shi yasa an ka bata sunan Suratul Shu'ara, bisa ga al'adar Alqur'ani na ambaton sura da wata kalima wadda ta tuzgo a cikin sura, kamar Suratul Baqara an bata wannan suna saboda akwai kalimar Baqara a ciki. Sura Ali Imran an bata wannan suna saboda akwai magana Ali Imran. To haka abin yake, kowace sura za a ɗauko ta kalima wadda a ciki sai a bata wannan. Makkiya ce, tana cikin surorin Makka. Sai dai ita inda aka Allah ya ce shu'ara ya tabi umul gawu, to su ana ganin cewa aya ce ta Madina. To wannan sura tana da ayoyi 227, kuma maudu'in ta abinda take magana a kansa shine abinda mai yawan surorin Makka ke magana a kansa, tauhidi, kaɗai ta Allah, da bayanin halittar ɗan adam da ranar alkiyama, da kuma bayanin risala. To ta yi ma bai da ƙarfi a abin da shahi risala, don galibin annabawa waɗanda suka yi fafutuka da al'ummominsu duka an ambace su a cikin wannan sura. Bismillahir Rahmanir Rahim.
بسم الله الرحمن الرحيم. طاسيم ميم. تلك آيات الكتاب المبين.
To ɗa sin mim, Allah shi yasa abin da yake nuhi da waɗannan haruffa, bisa ga mafi yawan abin da malaman tafsiri suka ce shine ya zama asalam a fassara su a bar ma Allah sanin abin da haruffan ke nuhi. Tilka waɗancan, ai ana nuhi waɗannan ayoyi, an ambaci tilka don nuna ɗaukaka ga Alƙur'ani. Ayatul kitabi ayoyi ne na littafi, ai ayoyi ne na Alƙur'ani. Al-mubin, wanda ke mai bayani, yana bayyanar da gaskiya daga abin da a ƙarya. Na'am.
لعلك باخع نفسك ألا يكونوا مؤمنين.
To Allah ya ce la'allaka, mai yiwuwa kai, cewa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, bakhi'un nafsaka, mai halaka kanka kake. Wato ai ma'ana Allah na cewa ya ini ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam mai yiwuwa ka kai wani mataki na kana ganin ma wato kamar ka halaka kanka ba don wani abu ba, Allah ya kunu mumini, ai saboda jama'ar ka ka zo masu da alhairi Alqur'ani amma ba su yi imani ba, haka kai wani mataki damuwa da bakin ciki sun kai ma ko a'a kamar ka halaka kanka. Na.
إن نشأ ننزل عليهم من السماء آية فظلت أعناقهم لها خاضعين.
To Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam kada ka damu, inna sha'a, idan mun so, nazil alaihim minas sama'i aya. Allah ya ce da mun so da mun saukar da wata aya daga sama, wato wani abu wanda ka tsorata su mai ƙarhi wanda ko sun so su fanɗari ba su iya fanɗarewa. Da mun so da mun yi haka. Fa zalla a anaquhum, wuyayensu su kasance laha ga wannan aya ɗin khali'ina, suna masu ƙanƙan da kai su yi imani ko sun ƙi ko sun so. Allah ya ce wato haka mun ka ba kowa ya musulunta da ‘yancinsa, kowa ya miƙa waya da ‘yancinsa. Da mun so da mun saukar da wani abu wanda an na azaba wanda ko suna so ko ba su dole su miƙa wuya su yi imani. Amma ana son imani da ‘yancin mutum, shi yasa ba mu yi haka ba.
وما يأتيهم من ذكر من الرحمن محدث إلا كانوا عنه معرضين.
To ma ya atihim min zikri, wani ambato bai zo masu, ai ma'ana wani abu daga Alqur'ani, minar rahmani, daga Allah, muhdasin, wanda asabu, ai ma'ana Alqur'ani ana sabkar da aya bayan aya, ai da duk wata aya ta zo wadda Allah ke sabkarwa an ka ce ku yi kaza ku bar kaza, illa kanu ba sai face sun kasance anhu ga wannan aya ɗin da ta sabka, ai wannan zikirin da ya sabka, mu'ridina, suna bijirewa.
Na'am.
فقد كذبوا فسيأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون.
To faqad kadzabu, sun ƙaryata, fa sayatihim anba'u, ai anba'u ana nihi asalin sa labari, amma na ana nihin aqiba, ai sakamakon wannan ƙaryatawa da sun kai, to shi aka nihi. Ai anba'u wato aqibat ma kanu bihi yastazi'una, abin da suke izgili da shi, to fa sayatihim, da sanu zai zo musu, ai ma'ana za su ga sakamakon ƙaryata wannan da sun kai. Na'am.
أولم يروا إلى الأرض كم أنبتنا فيها من كل زوج كريم.
Awalam yarau, shin ba su yi duba ba, ilal ardi, zuwa ga ƙasa, kam ambatana, ai da yawa muka tsira, fiha, cikin ta, ai da yawa muka tsira a cikin ƙasa, min kulli zaujin, dukkan wani abu biyu biyu, karim, wanda yake mai kyawu, ai ma'ana nau'in abubuwa masu kyawu daban-daban. Na'am.
إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم. صدق الله العظيم.
To shine aka ce inna fi zalika, cikin wancan la'aya akwai alama wadda ke nuna ikon Allah, wa ma kana aktharuhum, mahi yawan su ba su kasance mu'mini na masu imani ba. Wa inna rabbaka, lalle Ubangijinka, da huwa azizu, shi an mabuwayi, zai kama duk waɗanda sun ka fanɗare, arrahim, mai jinƙai ga waɗanda sun kai imani. Ta ina jin ka.
Kamar zaura ya ce to lallai wannan shi ko 90,000 na garan ko 80,000. To in ta ce ta yahe ne saura yayi.
Yana tambaya game da sadaki, an ce sadaki ya kai 100,000 da wani abu. To shine ya ce misali in kamar zawara ce sun ka shirya, ya ce 90,000 aggarai ta yahe mai saura, ta ce ta yahe, yayi. To abin da dai mu a masaba ta al'imam Malik, sadaki sai ya kai rubu'in dinari. To misali in an ce rubu'in dinarin nan 100,000 yake, to sai ka samu 100,000 ɗin nan. In ka samu su kan bata, to in ita ta ɗauki wani abu ciki ta baka, to ya yi. Amma tun farko baka kawo mata sadakin nan cikakki ba, to kuma ka ce ta ce ta yahe, to wata dabara ta. Amma ka tayi in ma ramce za kai ka kawo abin nan da a rubu'in dinari, in ka baya bisa ga yancin ta ta ɗauki wani abu ta baka, shi kenan. To mu tayi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam.
Mai tambaya ya ce an ce haramun ne mutum ya yi nafila a masallacin Juma'a idan liman yana yin huɗuba. Ya ce to in ya iske liman ɗin na bayani da Hausa, yana iya yi nafilat?
To a farko dai shi a masaban Malik shi ke ganin ba a nafila lokacin da liman yake huɗuba. Amma akwai daga malamai masu ganin ana yi. To in ka ga mutum na yi, ba za ka ce mai a'a ba, in ya yi riƙo da waɗanda suka ce ana yi. To tambayar da ya yi cewa in an iske liman na bayanin huɗuba ta Hausa bai shiga ta Larabci ba, wannan bai hana kai in nafila, ko da a masaban mutum Malik.
Yana kai ga babban haramci cewa ita
Eh, ga Malik haram na. Ne ko ga tun cikin Ashimawi.
Sannan ya ce mutum na sallar nafila raka'a biyu biyu, ko yana iya yin salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarshen kowace raka'a biyu?
Ƙwarai ko, yana iya yi in ya so ya yi salati sannan ya sallama, yana da wannan dama.
Wannan kuma ya ce game da bashin banki wanda ke da riba a ciki, ya ce sai mutum ya gama biya zai cewa ya tuba, ko tun yana cikin biya zai ce bai sakewa ya tuba?
Ya ce sai ya gama biya ya yi mi?
Ya ce ya tuba, ko tun yana cikin biya aka cewa ya tuba bai sake.
To tun farko dai in ba ya da larurar karɓa ce, kaga ai haramun na ya karɓa.
To amma kuma tun da har ya riga ya karɓa, to sai ya yi ta tuba, tun da dubiyan ya zama mai wajibi, ba sai ya gama biya, don ai bai san ko zai gama biya ba ya mutu.
Wannan kuma ya ce yana so a yi tunatarwa game da masu bin son rai. Ya ce za ga mutum na amfani da son ransa ya kauda abin da shari'a ta ce.
To ai wannan ga kowa yake, saboda haka dai sai a yi ta kokuwa da ran. Da yake ba tsararru muke ba daga saba ma Allah, sai mu yi ta ƙoƙari mu yi kokuwa. Son rai da shaiɗan, duk waɗannan sai an yi ta kokuwa da su, mutum ya samu damar yi masu. A waɗansu lokuta kuma su yi ƙarfin mutum, ana samun haka. To amma dai sai mutum ya ta iyakar yinsa kuma ya ta roƙon Allah ya bashi iko don ya ci nasara a kansu.
In an biya sadaki bara da yake iyaka irin 50,000 kamar rubu'in dinari. An gaji ɗarmin arme yanzu sai an koma biyan kuɗin nan 110,000 ta waye.
A'a, idan bara an ce sadaki 50,000 yake kuma har an biya, amma amra an ba a ɗaura ba, to bana ba a da ikon cewa sai an cika, domin ai kuɗin nan sun shekaru, kuma inda suna hannu ne yana kasuwanci wasu abin da za su kaiwa. To kuma sanda an ka ce mai ya biya, ai kuma ya tabbata haka nan yake wannan lokaci. To amra da ba a ɗaura ba, wannan wani abu ne na daban, amma sadaki ya riga ya biya, kuma sanda aka ce ya biya kuma haka yake. To magana cewa sai ya kawo wani abu yanzu, kaga an walwala wancan abu kenan da an kai wanda yake baya halarta. Abinda addirhami da azurfa yake, galibi munan ba a cika kiyasi da azurfa ba, tunda amma da misali bankuna sun zama suna kiyasi da azurfa, an ka san abinda annan kuma sai a yi aiki da shi. Amma shi wannan abin da ya kawo sadaki da aka ta magana a kai ne, ai yanzu buhun shinkawa ba nawa yake? Bai wuce 20,000 ko dubu abin gaba. To bana ya kawo 70,000. A canjin nan yanzu 100,000 ɗin gada aka magana, ko katifa ba su sayi, katifa ga ba su sayi. To amma sai mu koma ma in ana sauƙi, sai mu koma ma abin da mai mutasar ya ce, a ɗora ma namiji sayan gado da katifa da duk kayan ɗaki. In so sai ya yi. Yana nan cikin mutasar cewa yau kullu alal zauji as-sariri da kaza da kaza, gado da mi, to sai a ɗora mai kayan ɗaki duk yayi. Ah, to amma baka yi baka kawo sadaki na 50,000, shikenan uwaye su tafi su yi ma hidiman miliyoyi a kawo ma. Duk waɗannan abubuwa suna na wajibi na yi la'akari da su. To alhamdulillah.